إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka, ya sanya wannan majalisi da muke gabatarwa cikin mizani hasanatina yawma nalqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A yau Lahadi 25 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 27 ga watan biyu, shekara ta 2022 bayan miladil Masihi alaihi wa ala jami'il anbiya'i afdalus salati wa atammu taslim. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi Sharhul Qawa'id al-Hisan fi Tafsir al-Qur'an al-Karim na al'allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di, muna cikin ƙa'ida ta 35. A darasin da ya gabata mun fara wannan ƙa'idar wacce take cewa taqdimu a'la al-maslahataini wa ahwanu al-mafsadataini. Mun koro amsiloli, misalai da malam ya kawo akan wannan ƙa'ida mai matuƙar muhimmanci, wanda kusan addini gaba ɗayansa, ahkam, duk akan wannan ƙa'idar yake tafiya, wato ƙa'idar jalbul maslaha wa dar'il al-mafsada. Hakanan kuma lokacin da maslahar za su haɗu, dukkan su maslaha ne, kuma ana son a yi su gaba ɗaya, amma yanayi ba zai ba da daman a yi su a lokaci guda ba. To a wannan lokacin malam ya nuna mana ishara, ya koro mana ayoyi da suke magana akan haka, sai a duba maslahar da tafi girma sai a gabatar. A lokacin da kuma barna za su haɗu guda biyu, ga barna mafi muni ga kuma mummuna, sannan kawar da su ƙa'ida shine a addini a kawar da su gaba ɗaya, a yi ƙoƙarin taƙaita su, a kawar da su daga cikin al'umma. To sai zamana ba za a iya kawar da su a wannan lokacin ba a lokaci guda, ana son a kawar da ɗaya ne daga ciki. Aka ce sai a duba me ahwanu, mafi sauƙi, sai a kawar da shi. Malam ya koro mana misalai da dama. Ina jin mun tsaya inda yake cewa min hadha amruhu bi kaffil aidi ko anil qital. Nan za a tashi, an karanta nan, nan za a tashi wala alla min hadha ko mafhuma qawlihi fadhakkir in nafa'ati dhikra. A wannan misalin za mu tashi. Malam yana cewa watakila za mu iya sanya wannan ayar a cikin ƙarƙashin irin wannan ƙa'idar. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Allah yana cewa kai gargaɗi in nafa'ati dhikra, a inda gargaɗin zai yi amfani. Za a iya fahimta duk da lokacin da muke karanta ayoyin da ake zuwa da su tare da wasu ƙaidi. So tari akwai ayoyin da ake zuwa da su a musu wasu ƙaidi, wannan ƙaidin ɗin an ce me ghairu murad ko a ƙa'ida da makaranta can baya, wanda a cikin ayoyin akwai wannan ayar da muka kawo cewa da aka ce fa zakkir, kai gargaɗi a inda gargaɗi zai yi amfani.
Kenan inda ba gargaɗi ba zai amfani ba, za ka yi nasiha ba. Muka ce wannan gairu murad, abinda ake nufi mun faɗi fiskoki a wancan lokacin. To nan an sake kawo mana aya, za mu ƙara maimaita bayani a kai cewa wannan ayar ana iya shigar da ita cikin wannan ƙa'idar. Yin wa'azi abu ne mai amfani, ko ba haka ba ne? Ana son a yi mai a dinga wa mutane wa'azi a kodayaushe. To sai zamana akwai waje ko kuma wani wanda idan kai masa wa'azi a wannan wajen, ɓarnan da mana ƙila yana aikata wani mummunar abu ne, ana son a yi mai nasiha, a masa wa'azi don ya bari. To yana da kyau ka kalli mai yanayi, halin mutumin da kuma yanayin da wajen da za a yi wa'azin yake. Akwai waɗanda za ka zo kai musu wa'azi a wannan wajen, sai ya sanya ma abin da ake gudun, ake ƙoƙarin a hana su aikata, mummunar abin da ake ƙoƙarin a nosantar da su su daina aikatawa, to suna iya aikata abin da ya fi wannan muni. Wannan ƙarina, imma ƙarina haliya ko kuma makaniya, za su iya haddade wa mutum ya gane irin wannan. Ana ɓarna, zan yi nasiha, nasihan nan tawa a lokacin a wannan wurin in na yi, abin da zai ƙara sai ya ninninka fitina wannan saƙon da ake. To kaga a irin wannan lokaci abin da ya fi shine me? In kame, ba sai na yi wa'azin ba, saboda zan kalli ɓarnan da zai janyo. Idan an tabbatar zai janyo ɓarna a'la min ɓarnan da ake a kai, to barin wa'azin shine mafi alkhairi. Wannan ayar mun taujihinsa a baya kamar da na faɗi cikin taujihat da muka bayar a baya, ce wannan ayar ana magana ne a lokacin da mutum ya yi wa'azi, ya gabatar da duk abin da ya kamata ya gabatar, bi hanyoyi da ya kamata a ce ya bi na nasiha, mutanen nan ba sa ɗaukawa, sun ƙi, sun yi biris, sun watsi da abin da yake karantawa, sai ƙara fajircewa. To irin wayannan kaga baka buƙatar ka me tsaya ka dunga ci sai ka matsa kanka wajen musu wa'azi, tunda an yi, an yi, an yi. Shine kamar yadda Allah ke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: "Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat." An yi wasu Abu Jahal, duk da irin rashin mutuncin da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da cutar da shi da suke, da tozartar da musulmai, da wulaƙanta musulmai, da cutar da musulmai da suke da addinin musulunci, manzon Allah bai daina musu wa'azi ba, bai daina wasu Utba bin Rabi'a, irin su Al-Walid bin Al-Mughira, irin su Al-Wa'il bin Al-As ko Al-As ibn Wa'il, da sauran jigajigan Qurayshawa. Ya ci gaba da musu wa'azi, har ma za ka ga tsananin damuwa tare da manzon Allah da kunci akan rashin musuluntan wayannan mutanen. Da aka sai wannan ayan ta sauka tana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: "Fa zakkir, kai gargaɗi, kai tunatar, amma inda ka tabbatar cewa akwai tsammanin tunatarwa yayi me yayi amfani. Amma wurin da ka tabbatar cewa ba zai amfanar ba, sai dai ƙara sanya bijirewa da ƙara nisanta ga Allah, to wannan baka buƙatar wa'azi." Kamar da su Abu Jahal suke, sai an musu wa'azi sai su ƙirƙiro wani shaƙiyancin mafi a'ala, mafi muni akan abin da suke a baya. Shine malai yake ce yani fa in darrat fa tarku at-tadhkir al-mujib lid-darar al-kathir huwa al-muta'ayyan. Idan ka tabbatar wurin da za ka yi wa'azi, wa'azin nan naka ba zai amfanar ba, sai dai ƙara cutarwa. Kamar misali, ka je club ɗin da suke fitsararru, sun nesa wajen fitsaranci, A daidai tsakiyar da suke ɓarnansu, wanda ƙarshen marasa mutunci aka haɗa a wajen, sai ka tashi a wajen ka ɗauki makirfon ka fara janyo aya bayan ana ta shaye-shaye, ana rashin mutunci ana. Kagan ba Allah ya kiyaye ba, sai dai ka ji an fara mai zagin addinin ma, a zagi addinin, a zagi ubangijin da ya shar'anta mai addinin. Kaga anan wa'azinka bai mai ba, bai yi amfani ba. Domin ka ƙoƙarin janyo su, ka ƙara tunzura su, har gara ka kirayi wasu manya daga cikinsu a gefe, sai ka izye su, ka ɗauki salo mai kyau da kalmomi masu daɗi da yadda za ka shigo musu ta irin abin da suka saba yi, har ka kai ga zukatansu. To su da kansu za su iya je su janye wannan abin, ko bayan sun gama abin da suke, sai ka tsaya ka yi nasiha, ka janyo hankalinsu, ka nuna abin da suka yi ba daidai ba ne. Amma suna tsakiyar wannan abin, ka zo ka ce za ka yi musu asiri, su ƙara butulcewa. Misalin sa ne misalin wanda zai zo yana son ya kira mutane, wasu suna bautan gumaka, sannan ba su san kima na addinin musulunci ba. Kai kuma kana son ka ga kame kiraye su zuwa ga Allah sun bar bautan gumakan nan. Da zuwanka ce, kun ga wannan gunkin banza da kuke bauta mawa, kun ga wannan kaza kaza ne, ka dunga zagin abin da suke bauta ma. Kagan ba Allah ya kiyaye ba, da ka fita jina-jina a wajen, ba ma wai batun sauraron karatun kaza ai ba, ko ba haka bane? Dole kana buƙatar hikima ne. Shi yasa Allah yake cewa la tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah mi adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda suke bauta wa wani Allah, ku zagi abin bautar, kar ku zagi abin bautarsu. Fayasubbu Allah adawan bighairi ilm, balle su zagi Allah adwan, bisa ƙetare haddi da zalunci, bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba, saboda su ba su san kima, ba su san darajar Ubangiji ba. Abinda suke ganin darajarsa, suke ganin kimarsa da ɗaukakarsa shine me? Allah su. Sai ka zo ka kalli Allah ka kama zagi, shin kana son a karɓi addinin kuwa? Kaga kamata ka ɗauki salon Annabi Ibrahim, sai ka yi ƙoƙarin bayyana musu me abin da zai amfane su, kai ƙoƙarin tunatar da su asalin wannan abin da suke bauta mawa, shin ta ina yake amfanar da su? Idan yana amfanar da su, cutar wanda yake musu ya fi me amfanin da suke samu yawa, balle babu wani amfani a ciki. Shi sa Ibrahim ya zo ya tsaya da su, yana cewa me? Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaba qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Daga cikin hikima, lamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qaumi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala ya qaumi. Da ku ji hikima da ke cikin yadda salon da Annabi Ibrahim ya ɗau, amma duk da haka san da ya fuskanci matsaloli da su, balle ka zo kawai ka dumfari allolin kai tsaye a karon farko kama zagin su. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. وحاجه قوم قال أتحاجوني في الله وقد هدان. Haka Annabi Ibrahim ya yi da su. A ƙarshe an buga, an kawo hujjoji da suka ƙi ganewa, sai ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Duk wannan yana so ya tabbatar musu da hujjojin da ya kawo musu ne a aikace, cewa Gumaka ne wanda sassaƙa su kuka yi, ba su cutarwa, ba su amfanarwa. Da za ku bar su ku koma Ubangijinku, zuwa ga Ubangijin da ya ba ku basira, ya ba ku hikima, har kun iya sare waɗannan itatuwa kuna sassaƙa su, kuna fitar da abin da kuke so ku bauta mawa. Shi ya dace ku bauta masa, ba abin da kuka sassaƙa da hannunku ba. Da ya haka ɗin sai ya rataya mai gatarin a wuyan babban cikinsu, tunda ai sun ce suna amfanarwa ko suna cutarwa. To ya za a yi taron gumaka ga babba a cikinsu, su sun kasa kare kansu, babban ya kasa kare su. Aka bi aka sassare su aka rataye. Duk wannan hujja ne fa yake kafa musu cikin bas hikima. Da suka ƙi ganewa, sannan sai fara kuma sukan aliha ɗin. Da aka baka zuwa lokaci guda, dare ɗaya mutane suke cikin wasu barna, ka ce sai ka kawar da su akai, kana buƙatar hikima. Da haka Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bime bil hikmati wal maw'izati al hasana. Ana buƙatar hikima. Hikima ita ce ije magana ko aiki ko ɗora aiki a inda ya dace a lokacin da kuma ya dace, ba tare da ya haifar da cutarwa ba. Da kaga idan ka tabbatar wa'azin zai haifar da cutarwa mai yawa, to abin da ya fi alkhairi shine me? Ka bar wannan wa'azi a daidai wannan lokacin. Amma wannan ba kuma yana nunin cewa ka daina yin me wa'azi ba ne. Wa'azi al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, wannan al'amari ne wanda ana son bawan Allah mumini ya ci gaba da yinsa har zuwa karɓar ransa, kar ya ce ya daina saboda su wani ba su ji. Sannan kuma ba ana magana ba ne da irin ‘yan uwanmu misali waɗanda wani ɗan matsala ce wanda yake da ɗan kuskure da yake da shi, ka yi nasiha sau ɗaya, ka yi sau biyu bai ji ba, sai ka koma ƙyale shi, ai baya ji. Wannan ba zai taɓa gyaru ba, ba a wannan. Sai ka ci gaba, ɗan uwanka kana janyo hankalinsa, matuƙar ba ya yi nisa ba ne, nisan da baya jin kira. Ko ya yi nisa, yana da kyau ka ci gaba da me bazzala juhudi, ka ga sai ka dawo da shi kan hanya. Kun ga anan ka'idar ta bayyana, shine an samu me cutarwa guda biyu. Cuta na farko, shi wanda ake ma nasiha yana aikata laifuka, laifuka kuma menene? Barna ne. Shi kuma addinin musulunci ƙoƙari yake kawar da me dukkan wani abu wanda yake barna. Ku dubi misali aya sai ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha ko illa laman. Aya ka banda wannan can inda yake ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir anhum sayyi'atihim, ko in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Cikin hikima Allah na ce masu in tajtanibu, in kuka nisanci kaba'ira manya-manyan abubuwa da kuke aikatawa, to Allah zai yafe muku kurakuran. Kaga nan an ga barna, suna aikata ƙananan laifuka, suna aikata manyan laifuka. Kaga anan ba za ka zo ka matsa ka sa tarkizi akan me ƙananan ba, za ka yi ƙoƙari ne kaga ka hana su yin me mummunar aikin. Sai sa sai Allah ya ce in tajtanibu, in kuka nisanci munanan ayyuka, manya-manyan saɓon Allah, to Allah zai kankare, zai yafe muku ƙananan laifukan. Wannan kaga akwai kwaɗaitarwa. To da haka ake nasiha. Idan suka bar wannan miyagun aiki, mutane ne wanda aka same su masu yawan alfasha, kuma suna mashaya ne, suna shan ƙwaya, ko kuma suna shan taba sosai. Kaga anan alfasha da suke yafi muni, ko ba haka bane? Sai ai ƙoƙari a bi hanyoyin da za a hana su, shine mafi a'ala. Idan aka hana su wannan shan ƙwayan, a hankali kuma sai a yi ana bin su har Allah, idan har za su bar wannan alfashan da wancan miyagun aikin, su kawai tsaya akan shan ƙwaya tukuna, to kaga yafi aula ka ne musu nasiha akan wancan. Bayan sun samu abin nan, daga nan kuma sai a ci gaba da musu hikima Wajen hana su, tunda in ba su bar ƙwayan ba, dole za su koma, domin ya gusar musu da tunani da hankali, za su iya sake koma abin da suka bari. Sai a yi ƙoƙari a kawar da su akan wannan. Ya zama ko da yaushe niyyarka kyakkyawa ga duk wanda za ka mai nasiha, kamar yadda Annabi Shu'aibu yake cewa: "In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah." Duk sanda za ka yi da'awa, idan waɗanda kake son ka kira su ko za ka yi musu magana, ba burinka ka kure su ba, ba burinka ka ci mutuncinsu ba, ba burinka ka zage su ba. Fatar da kake shine mummunar abin da suke su bari, su dawo su bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni. Wal ayat fi hadha an-naw'i kasiratun jiddan. Ayoyi akan irin wannan suna da yawa sosai. Misali, kamar yadda Allah yake cewa: "Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Jamil. Kaga a nan kutiba alaikumul qital, Allah ya wajabta muku fita mai jihadi, yin yaƙi, wa huwa kurhun lakum, alhali kuna tsananin me ƙin zuwa yaƙi. Za ka sami rai ba son me ya je fagen daga saboda gudun kar a kashe shi, ko ba haka ba ne? Zuwa fagen daga a kashe ka, kaga wannan barna ne, ko ba haka ba ne? Saboda an samu me na kasma, an samu me kashe rai ko ɗaukewar rai. Ƙin zuwa filin jihadi, ka je ka ba da kariya, ka zauna, maƙiya kuma su zo gida su kashe ka, su kashe iyalanka, su kashe danginka, wanne ne fi zama? Na'am. Kaga kenan gara kai ka fita ka je a gwarzan Allah ya sa da rabo, ka yi jihadin, ka dawo ka samu lada. In kuma Allah ya sa, duk dai kowanne rabo ne. In kuma da rabon ka yi shahada, kai kaɗai ka yi shahada, sai waɗanda suka fita, iyalanka da sauran danginka suna cikin me? Aminci. Kaga kenan shi yasa sai Allah ya shi, duk da ya san rai bai son ta irin wannan, amma ya zama mai dole. Abin da ake so kallon maslaha, an kalli maslahar me? Maslahar al'umma akan maslahar ka. Kaga nan an samu ɓangaren me? Zuwan maslahohi guda biyu. Maslaha na farko, kare kanka, maslaha ce mai girma. Maslaha ta biyu, kare al'umma. Maslahan kare al'umma ya fi maslahar me? Kare kanka kai kaɗai. Kaga a nan sai a gabatar da me? Maslahar al'umma akan maslahan ka kai kaɗai. Shi yasa aka shar'anta me? Yin jihadi. Sannan inda Allah yake cewa: "Lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tuflihun." Qisas ai kashe rai ne ko? In za a yi qisasi, qisashi shine ramuwan in an maka abu karama. Idan an yanke maka hannu, shi ma a zo da shi a yanke masa. Ya yanke maka hannu, a yanke masa. In ya kashe wani, a zo da shi a kashe shi. Yanke hannu na ɓarawo lokacin da zai sata, a zo da shi a yanke mai hannu, ai wannan illa ce mai tsanani, ko ba haka ba ne? A mai da mutum mai na kaga wannan illa ce mai tsanani. To amma kuma idan aka ƙyale ɓarawon, ba a yanke masa hannu ba, ya satan ya zo aka ce an yafi, jibi ma ya zo ya ƙara ya aka ce a ƙyale shi saboda ai yanke hannu wannan a cin mutuncin ɗan adam ne, kamar da wasu marasa tunanin suke bayan su suna abin da ya fi wannan muni ma. Sai aka ƙyale shi, kaga nan an cutar da al'umma, don gobe zai ƙara je sata dukiyan wancan, ya sata na wancan, ya fasa shagon wannan, ya fasa, an cutar da arzikin mai al'umma. Amma idan aka yanka masa hannu, kaga shi na farko dai ba zai koma ya sake yin wannan abun ba.
Na biyu, irin waɗanda suke da zuciya irin nasa, ɓatacciyar zuciya, masu tunanin su aikata irin miyagu irin aiki irin nasa, za su yi ƙoƙarin me tsorata, ya zama musu izina su bar wannan abu. Kaga a yanke masa hannun nan shine mafi me a'la. Kamar yadda wanda ya kisa, in aka kama shi aka tabbatar da cewa yayi wannan kisan kuma da gangan yayi kisan nan, dangin mamaci ba su yafe ba, to me ya kamata a yi masa? A kashe shi. Wanda idan hukuma ta ƙi kashe shi, alhali dangin wanda aka kashe ba su yafe ba, komai zai iya faruwa. Me zai faru? Su dangin wanda aka kashe za su iya kai hari akan dangin shi wanda ya kisa. Duk wanda suka samu kuma za su kashe. Sannan ba mutum ɗaya za su kashe ba. In suka tashi zuwa ɗaukan fansa, kisa za su yi. Kana jin dangin wanda shi ya fara kisan za su zauna haka? Su ma dole za su tashi, ko dai su kare kansu ko su sake kai farmaki ga su wa'ancan. Kaga akan mutum ɗaya sai a iya kashe rai 10 ko rai 100. Bal ma wannan yana iya zan sanadiyan yaƙin ƙara dangi tsakanin wa'annan ƙabilun ko al'umma. Kaga abin da yafi maslaha mafi alkhairi a nan shine ne a kashe shi wannan shi kaɗai, don a rayar da me wa'annan masu yawa. Kamar da Allah yake ce, min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Don haka ne muka wajauta wa bani Isra'ila cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da wani haƙƙi ba, to kamar ya kashe al'umma ne gaba ɗaya, saboda sanadiyya ce ta mai kawo yaƙi da ɓarna cikin al'umma. Wa man ahyaha, wanda kuma ya raya wani rai, to fa ka'annama ahya an-nasa jami'a, kamar ya raya al'umma ne gaba ɗaya. Na akwai wasu amsaloli da za ku kawo? Tamala ya ce wal ayatu fi hadha an-naw'i kasiratun jiddan. Kafin mu je na gaba, wasu ayoyi suka zo a kwakwalwanku? Ko dai in ci gaba? Ba na ƙyale ku ba ne, a fakkara, a samu amsiloli. Zan ci gaba da karatu amma zan dawo. Wa min salis, nau'i na uku cikin amsilolin da malam ya kawo, wato a can inda ake magana akan ko dai zamana abu ya zama barna ne gaba ɗaya, ko kuma ya zama abu ne mai kyau gaba ɗayansa, ko ya zama gefensa akwai barna, wani ɓangarensa akwai mai alkhairi a ciki. Shine ce misalin irin wannan ɓangaren na uku shine wannan ayar. Dama mun faɗe su ba farkon darasi. Ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Suna tambayanka dangane da al'amarin giya da caca, to ka ce masu fihima ithmun kabir, akwai laifi mai girma cikin yin shan giya ko yin mai caca. Wa manafi'u linnas, amma akwai ɗan amfani ga mutane. Sai da wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, laifin da ke cikin su da barnan da ke cikin giya da caca sun fi me? Sun fi amfanin da ke cikin su. Mun yi bayani akan wannan. Allah ya ce hadha ka ta'lil al'am, wannan kaman bayani ne na gaba ɗaya, anna kulla ma kanat madarratuhu wa isma, anna kulla ma kanat madarratuhu wa ismuhu akbar min naf'ihi fa inna rahmatallahi wa hikmatahu la budda an taqtadi al-man'a minhu wa tahrimahu ala ibadihi. Ce dukkan wani abu, wannan bayani ne na gaba ɗaya cewa dukkan wani abu ki zan kamar ƙa'ida ka riƙe shi, Duk sanda dukkan wani abu wanda cutarwansa ko laifinsa ya fi girma fiye da amfaninsa, to rahmar Ubangiji da hikimarsa babu makawa tana hukuntar da cewa wannan abin a yi ƙoƙarin mai kamewa daga gare shi, a hana shi, wata harimahu, kuma a haramta yin wannan abin gabayi. Wa hadha al-asl, wannan ka'idar al-azim mai girma, kama annahu wa hadha al-asl al-azim, wannan ka'ida ne, wannan asali ne mai girma, kama annahu sabitun shar'an, kuma wannan tabbatacce ne a shari'a. Fa innahu huwa al-ma'qulu bayna an-nas al-muftiruna ko al-muftaruna ala istihsani. Wannan abun huwa al-ma'qul, shine abin da yafi dace da hankali tsakankanin waɗanda suke al-muftaruna, wanda aka gina su akan fitra, suna da fahimta, fitrarsu ba su bata lalace ba, ala istihsanihi, bisa kyautata irin wannan ka'idar, wal amala bihi, da aiki da shi, fil umuri diniya, cikin al'amuran addini, wa dunyawiyya, da al'amura na me na duniya. Wallahu a'lam. Wannan shine ƙarshen bayanin malam, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wa hunaka qa'idatun salisa. Ta'liqin malam al-Usaimin yana ce akwai wata ƙa'ida ta uku wacce take da tsananin alaka da wannan, wa hiya anna ad-din al-islami jaa bi tahsil al-masalih. Addinin musulunci dama ya zo ne don me? Samar da maslaha ko wa taqlil al-mafasidi, da kuma takaita barna. Wannan mun yi bayani akan wannan a farkon darasi. Ma amkana, gwargwadon iko, fattaqullaha mastata'tum, wajen janyo mai alkhairi ga al'umma da kuma mai kawar da barna a cikin al'umma gwargwadon ikon. Hadihi hiya alqa'idatu allati sara alaiha hadha ad-din al-qawi. Wannan addini gaba ɗayansa akan wannan aka gina shi, kamar da suke ce addinin mabniyun ala al masalih fi dar'i fi jalbiha wa dar'ihi lil mafasid. Addini an gina shi ne mabniyun alal masalih, an gina shi ne akan me? Samar da maslaha, amfani, fi jalbiha, wajen janyo amfani, wa dar'iha ko wa dar'ihi lil mafasid, da kuma kawar da me? Barna. Wa yadullu ala hadha qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki yana ƙara akkada wannan ka'idar cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. فالدين الإسلامي جاء بتحصيل المصالح وتقليل المفاسد. الدين المسلم، wannan ayan tana ce inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryar da mutane zuwa ga abubuwan da suke mafi dacewa. Kaga kenan zuwa ga abubuwan da suke maslaha ga al'umma, da ɗauke su da kawar da su daga dukkan abin da yake mai barna daga cikin al'umma. Faddinul islami, addinin musulunci, ja'a, ya zo ne bi tahsilil masalih, don ya samar da maslaha, wa taqlilul mafasid, ya kuma taƙaita barna cikin al'umma. Shi yasa da zaran an sami maslaha guda biyu sun haɗu, sai a yi ƙoƙarin me ba zai yiwu a yi su duka ba, sai a gabatar da a'la. Idan aka samu barna suka haɗu guda biyu, su ma a wani lokacin sai a duba mai akhafful mafsadataini, sai a irtikabinsa, a bar wanda yake mafi muni. Wa'annan ka'idojin Alƙur'ani ya yi ishara a gare su da yawa, kamar da malam ya faɗi, hatta hadisin manzo Allah yake inda yake ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. Ko abinda na umurce ku ku yi ƙoƙarin yin sa gwargwadon ikon ku, abinda kuma aka hana ku ku yi ƙoƙarin me nisantar sa gaba ɗaya. Na'am, wannan shine ƙarshen ƙarashin wannan ƙa'ida ta 25. Akwai kun tuno mana ayoyin amsiloli?
To ina wajin dalalan ka ce?
Su sun sun yi cewa kar a fita yaƙi sun ba aka musu, kuma ga tsananin zafin rana, ga yunwa da ake ciki. In an zauna makiya za su iya kamuwa da yunwa.
Idan an zauna me?
In ba a yaƙi ba, to wancan makiya za su iya kamuwa da yunwa su ba za su kula da cewa wannan tsananin zafin rana ko wannan yunwa da ake ciki ba, sai hana su fitowa.
Eh. Eh. Na. Eh. Na.
Saɓanin su ne abin da suke yawan musulmai a ciki.
Ayar ta yi ishara zuwa ga haka? Ayar.
Na ga wata hukunci ta gani.
Na?
Ni na kawo ta ne ga hukunci ta gani.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. Ka ɗauko bayani amma sai ka koma kuma wani abu can. Kenan fitansu yaƙi a tsananin zafi ko tsananin rana da yunwa da kishi da ake fama da shi shine mafi sauƙi a kansu saɓa wa Allah su je su shiga cikin me? Wuta, naru jahannama. Nan shine wajen bayanin da kake son ka kawo ko? Na'am, kaga a nan sai aka su gabatar da abin da tsoron da suke, barnan da suke gudun su faɗi cikin yunwa da damuwa da ya fi musu sauƙi a nan duniya akan su je su faɗi cikin me? Wutar jahannama. Da haka a nan an kalli janibin me kenan?
An duba ta mafsada.
Mafsada guda biyu, sai aka ɗauki wanda ya fi sauƙi. Yawwa, sai aka ɗauki sauƙi, kun gane? Malam ya kawo nashi. Saboda wutar jahannama, wa zai iya jure wutar bala'in wutar jahannama da zafinsa da tsananinsa? Amma kishin ruwa da tsananin rana, ai ɗan adam zai iya jurewa, ko ba haka ba ne? Ƙarƙari dan aka buga ya galabaita, in an kai ƙololuwa a ce ya mutu, amma kuma zai samu me? Jin daɗi a can. Dama nan ko ya mutu yanzu ko kar ya mutu, dole sai ya mutu, ko ba haka ba ne? Tunda gida ne wanda kowa sai ya tafi, kullu man alaiha fan, ba wanda zai zauna. Yau kai ne, gobe ba sai dai labarinka. Da haka kaga kenan ya fi wa mutum alkhairi, balle kuma umarni ne na Allah da manzonsa. Ya zartar da umarnin Allah ya fita cikin wannan tsananin rana da fama da kishi da zai yi, in Allah ya so sai ya ciyar da shi, ya shayar da shi daga wajensa, saboda ya amsa mai umarninsa. Amma barna kan barna shine mutum ya butulcewa Allah, yake amsa mai umarnin Allah. Barakallahu fik. Na'am. Wa ya tuno?
فإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
To me wajin bayanin kati?
Yani da a ce irin sun tsaya a kan sallah za su iya afka musu, su ne aka wasu kasu.
Na. Sai aka ce su yi kasuru? Wato yin kasuru shi ya fi a kan me?
A kan su je su afka musu irin.
A kan cikawa ko? Shi kake son ka ce. Yin kasuru, kasuru sala. Cika sallah ai amfani ne da shi, ko? Lada mai ɗumbin yawa. In kai kasuru shi ma me? Akwai lada, tunda rangwami ne Allah ya yi. A karɓi rangwamin Allah. Karɓar rangwamin Allah ya fi ko akan rashin me karɓansa. Sannan kuma bugu da ƙari nan fagen yaƙi ne. Kai na kana ƙoƙarin bayanin tahlil na biyu ne wa ɓangaren sallah kenan ko?
Cewa in sun zo, maimakon su cika sallah sai su yi biyu, wasu su tsaya su kare su. Sannan in sun idar su kuma sai me su ɗora. Ko? Shine abin da kake son ka kawo, wajihin da kake son ka. To wannan min babin me kenan?
Sun kare mafsada, saboda idan suka cika sallah misali dukan su kaga za su afka.
Za su
Kafiran za su hau kansu.
Idan sun ce za su cika sallah dukansu, kafirai za su iya me afka musu. Da aka gudun kar a cutar da su, sai suka me? Suka yi wannan kasuru, salatul khawfi kenan, domin kar a faɗa musu. Sun ƙaddamar da abin da yake me? A'la al-maslahataini ko? Sun gabatar da a'la al-maslahataini. To tayyib, sai wa? Na, ka samu wata? Na. To me wajo dalala ayar? Ta wannan an yi akwai takhfif ne, an musu takhfif, ba wai tazahama ba ne sai aka me ce su gabatar da wajihin kaza. Ka fahimta? Wannan takhfifi ne. Na. Arama ka samu? Tayyib. Barakallahu fikum, kun hawala. Alqa'idatu as-sadisatu was-salasun. Auren minti nawa? Lokaci yayi? Tayyib, bari mu karanta farkon ka'idar sai mu ci gaba a darasi na gaba. Wa alaikum assalam. Wajen nafila. Eh. Na. Eh, jumhurin malamai sun ce idan ka riga ka yi akadin raka'a har ka kammala, ka ɗago daga ruku'i ka je sujjada, haka aqdun me raka'a, to za ka duba ka gani iqama da ake tayarwa, za ka iya kammala wannan sallar raka'an ta biyu ka zo ka bi imam ba tare da wannan raka'an ta kubce maka ba. Idan ai shi yanzu ya riga, nan muna magana wanda ya riga ya zo ya kabbara sai ya ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, kaga aula ya bari ya yi sallama, ya yi mai bi kabbaran harama, ya fa a fara da shi. Saɓanin wanda ya zo ya riga ya kace ya yi ruku'i, ya daga da ruku'i ya bi, kaga aka da raka'a. To a nan malamai suka ce zai duba ya gani zai iya kammala raka'a ya riske liman ba tare da wani fargaba da gaggawa ba. Idan yana da wannan garantin, ya san limamin su ja yake, to babu laifi ya ƙarasa raka'an, amma mukhaffafa, ya khaffafa, ya sauƙaƙa, sai ya bi liman. Amma ya tabbatar ba zai samu ba ko zai same cikin gaggawa, to abin da ya fi alkhairi shine ya yi sallame sallan da yake ya bi limaminsa, domin ya yi hasarar raka'a guda na farilla akan nafila da yake, wannan akwai rashin fiqhu. An gane? Ba fiqhu cikin al'amarin. Za ga wasu za su zo da sallar asuba, lima ya riga kabbara ma, Ba ma waɗanda suka zo sun fara yi liman ya shigo ba, amma zai zo da sauri ya ce shi sai ya yi me, sai ya raka atanil fajr cikin gaggawa sannan ya bi me, ya bi liman. Duk wannan kuskure ne. Abin da yake a'ala wa afdal gare shi lokacin da ya shigo ya samu liman ya fara sallah, shi ma ya me, ya kabbarta ya bi liman. Wasu malaman suna kafa hujja da irin wannan har wa yau a wajen khutba. Mutumin da ya shiga masallaci, liman ya hau mimbari, ana kiran sallah. In an gama kiran sallah, liman zai ci gaba da me, da khutba. Sai ka ga mutum ya zo ya tsaya saboda ana kiran sallah, sai ya tsaya sai miladani ya gama me, kiran sallah, sannan sai kabbara. Wai shi ana ya tsaya yana amsa me, yana amsa kiran sallah, saboda an ce idan mai kiran sallah na kiran sallah ku faɗi irin me, irin abin da yake faɗi. Ana fahimta? Ya manta kuma jin khutba rukn min arkanil jumu'a. Kaga abin da yafi in ma ya dage yana son yi wannan tahiyatul masjid ɗin nan, shine kamata lokacin da ake kira sallar nan ba ruwan shi a nan ya kabbarta, tunda tahiyatul masjid a wannan lokacin wajibi ne gari, sunna ce muakkada, sunna ce muakkada, sai gabatar da ita. Idan ya gabatar sai zauna don sauraron khutban sa yafi muhimmanci. Dan haka ne wasu malaman balagu suka mubalaga a nan suke cewa in ka zo masallaci ma ana khutba to kar ma kai nafila, ka zauna ka saurari me khutba. Sauran malamai kuma suna kafa hujja da hadisin wannan da ya shigo cikin masallaci manzo Allah na khutba, ya ce masa kayi nafila, ya ce me kika yi raka'a ke ce. To wannan na nuna cewa idan mutum ya shigo masallaci a kowane yanayi ana buƙatar ya yi me, ya yi wannan raka'a biyun ko da limami na cikin khutba ne. Wasu suna ƙoƙarin mai da shi cewa akwai asbab da yasa aka sanya shi ya yi mai wannan nafilan. Almuhim abin da yake aula a bisa wannan ƙarƙashin wannan ƙa'ida da muke shine ka yi sallar lokacin da ake kiran sallah don ka saurari khutba. Sauraron khutba shine aula wa afdal, musamman shi kiran sallah ya takarrar, ko in baka amsa baka yi tardidin wannan kiran sallah na lokaci ba za a kira la'asar, za ka yi kullum kana yi, amma khutuban nan in juz'i ya wuce maka rasa wani alkhairi a ciki. Ana fahimta? Da aka sai ka gabatar da a'lal maslahataini ala aqallihima. Na akwai tambaya? An gane wannan ka'idar? To tayyib, yana ganin ba sai mun shiga wannan ka'ida ta 36 ba. A darasi na gaba bi idnillah za mu karanta wannan ka'ida ta 36 wanda take magana kan muqabalatul muta'addi bi mithli udwanihi. Amma kafin mu addu'a, waɗanda suka kasa kawowa daga ayoyin Alƙur'ani, in sun gane darasin to su kawo misali a rayuwa, zamantakewa, ko ita man da mala ya kawo yanzu. Nan ai muna son mu yi tawdifin ka'ida ce. Mu'amala yau da gobe da sauransu, ibada.
Ayar su
Na
ayar su tana
aya suratul Tauba wacce?
In kana آباؤكم وأبناؤكم وأزواجكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Eh. Eh. To ina wajhu dalala a ciki?
Ta yadda ai kowane ɗan adam a ɗabi'arsa yana son ahalinsa, matarsa da ‘ya'yansa da dukiyarsa da gidansa.
Na.
Idan mutum ya fifita son wa'innan ‘ya'yan nasa kan jihadi ko jihadi na ɗaukar kalmar Allah, yana nan buƙatar sa shi.
Na.
Kamar in ya fita idan zai rasa wa'innan abubuwan, kuma ya tsaya ya sa wahala ne.
Na. Da kaga gabatar da me a'la an maslahataini, tunda yana son iyalansa, yana son danginsa, Yana son duk abubuwan da aka lissafa, matansa duk yana son su. To amma kuma ga son Allah da manzonsa, ga bin umarnin Allah wajen fitan jihadi, wanne ne zai zaɓa? Zai bi umarnin Allah ko zai zauna kawai da iyalansa da dukiyarsa a cikin gida, ya fifita son su akan son Allah? Na'am, barakallahu fi. Kaga wannan akwai mai taqdimu a'la maslahatain, amma dukkan su ɓangare ne masu amfani. Da haka a nan sai gabatar da ɓangaren Allah da girmama Ubangiji da zartar da umarninsa akan bin son zuciyarsa na zama da iyalansa, wanda su ma zama da iyalai abu ne mai kyau, musulunci ya mai kwaɗaitar. Haka ne ya fifita su akan danginsa, wanda zumunci kaga shi ma abu ne wanda musulunci mai ya kwaɗaitar. Haka nan ya fifita su akan dukiyarsa, wanda neman dukiya na halal da ciyar da iyalinka, ciyar da kanka, ka kare kanka daga ainihin zuwa kana maula, duk addini ya ne ya kwadaitar. Amma bin Allah da bin manzo sallallahu alaihi wasallam shine su ne mai a'la al maslaha, sai suka fifita wannan akan wancan. Barakallahu fik. Mun samu wani ne? To abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya nuna mana kuskure ya ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka mafi ɗaukaka, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ka azurta mu da imani ingantacce. Ya Allah, ka azurta mu da imani ingantacce. Ka azurta mu da ilimi mai amfani. Ka azurta mu da arziki mai albarka. Ya Allah, ka ba mu arziki mai albarka. Ka azurta mu da aiki na ƙwarai. Ya Allah, ka azurta mu da aiki na ƙwarai. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa kakanninmu, ka gafarta wa dangin musulmai, ka sanya kabari dausayi na aljanna gare su. Ya Allah, ka sanya firdausul a'la makoma gare su da mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.